الرحمن الرحيم. فلا أقسم بالخنس، الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس. إنه لقول رسول كريم، ذي قوة عند ذي العرش مكين، مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau daren 20 ga watan 3, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin suratul mai take da suna Takwir, aya ta 15, inda Allah ke ce, "Fala uqsimu bil khunnas." Ina rantsuwa, ko a ce ba ni buƙata in yi wata rantsuwa da taurarin nan da suke ɓacewa, ko a ce suke faɗowa, ko a ce suke ɓoyewa, kamar yadda wata kan ɓoye. Mai kula da taurarin sukan kai wata rana sai ka ga ba za a gansu ba. Bayan wani ɗan lokaci sai su sake bayyana nan anda suke bayyana. Aljawaril kunnas, masu gudanawa suna ɓoyewa, suna ɓacewa, su gudu, su gudu, su gudu, sai ga ba a gansu ba wata rana, kamar yadda wata kan yi haka. Wayannan taurari masu wannan lamari, hiya nujumul khamsa, wasu taurari ne guda biyar, wanda ana ce musu Zuhal wa Mushtari wal Marrikh wa Zuhra wa Utarid. Su ne haka.
Sai kalmomi takhanusu bi dammin nun ay tarji'u fi majal. Tsakanin kana ganinsa, kana ganinsa, kana ganinsa, illa iyakaci kawai saninka da ke cikin zuciyarka. Baƙo in yi shigo na wani halitta baka sani ba. Au adabara, haka daren in ya ba da baya. Ai ma ga rana za tana nema ta tashe ka daga inda kake in baka tashi ba. Sabawa da ganin su ne ya sa mutane taballada hissuhum. Da tunani kan dakushe sabo da ganin abu, sai ka ga ana cire abu. Ka ga dai yadda mutum tashin hankali, mafi yawancin mutane mutum ya gama shi, amma yau da gobe sai ka saba da shi. To haka nan aka saba da dare, haka aka saba da rana. Inda mutum bai taɓa ganin dare ba ya ga dare, tashi hankali ya gan shi. Ko a ce bai taɓa ganin rana ba, kullum inda suke dare ne, yau sai ga rana, to hankalinsa bai kwanciya. Don haka akwai sai shine wallaili idza asa asa, akwai tashin hankali, sai dai matsalolin duka wannan li'ulil albabi. Amma wanda bai da tunanin aje a dawo, bai da tunanin abubuwa, ba zai gane ba, ya saba kawai me dare ne, gari ne ya waye, ai kaza kaza, yanzu gona za mu tafi ko harkoki za mu tafi, ko a jikinsa. Amma dare, shigowan dare da ba da dare ba da baya, akwai tashin hankali. Tunda nan zai nuna ce to shin wai duniyan ce ke falfala gudu, yaya ne aka yi? Daga nan za ka fara sake-sake kafin ka tambayi waɗanda suka daɗe, mutanen farko da suka daɗe ana bincike, wannan ya zo ya ɗora, wannan ya zo ya ɗora, wannan ya zo ya ɗora akan na wancan. To Allah ce ba sai na rantse muku da waɗannan haɗarorin ba, za ku yadda na da iko akan abun da nake da iko da shi, ma'ana ikon ta da alƙiyama. Na da wannan iko, ba sai na rantse muku da waɗannan ba, don wanda ya yi rufar da dare, ya wayar da daren, ya kware daren, ya sa wuni, wanda ya sarƙa irin wannan sarƙan aje a dawo kayi, yana da iko akan abubuwa nunkin wannan. Wannan shi aka gani, ba a san wasu abubuwan daban ba. Don dai mai wannan dare, mai wannan wuni, ba kayansa ba ɗai, ba kayansa kaɗai ba ne, ba shi ne kayansa kaɗai ba, ba shi ne karikitansa kaɗai ba. Kamar misali ne da aka ce wancan da ya rubuta littafi 800, ana mamaki, mai ba da shi kai ku daina mamaki, ba littafinsa ba kenan, akwai wasu ma, illa wannan dai shi ake ganin ya fi girma. To Allah ba wannan daren ne ɗai ike da shi ba, da wannan wunin kaɗai ike da shi ba, yana da halittun da Allah kaɗai ya san kayan shi. Wa ma ya'lamu khalqu rabbika illa huwa. Was-subhi idza tanaffasa, da asubahi lokacin da ya faso. Imtadda hatta yasira naharan bayyinan, har ya zama rana a bayyane. Innahu, shi wannan alƙur'ani da muke karantawa, laqawlu rasulin karimin, wallahi zance ne na wani manzo da ya kawo shi, karimi mai girma, ay alallahi, mai karamci a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadha ar-rasulu huwa Jibril. Udifa ilaihi, an jingina Qur'ani gare shi, linuzulihi bihi, saboda shi ya saukar da shi, amma ba shi ya faɗe shi ba. Wal karimu sifatun taqtadi nafaya mazami kulliha, yana da siffa ce na bukatan kore zargi, dukkan zargi. Wato in aka ce mutum karim, to ba gairu la'imi, bai da abun faɗa a tare da shi. Karim ne, bai da siffa ta zargi, bai da siffa ta mugunta, bai da siffa ta kaza. Rasulin karimin. Wa ithbatu sifatil madahi Allah bihi, da sabbatar da siffofin yabo da ya dace da shi. Zai kuwa shi wannan jakada, banda karamci da yake da shi, daraja da yake da shi, Ina da irin wani ƙarfi. Ina da irin wani ƙarfi. Ballantana a ce a wani zai tare shi ya tursasa masa ya ƙara wani abu ko ya rage wani abu. Shadidul quwwati fala yastati'u shaytanun an yubaddila lahu kalamahu. Shaiɗan ba zai iya tare shi ba ya canza maganansa da ya zo da shi. Naharu na magana akan dai Jibrilu. Qala Allah ta'ala fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Kai in ka tashi karanta alqur'ani ko ka nemi Allah Tabaraka wa ta'ala tsari daga shaiɗan arraji. Saboda kada ka karanta karatun gaba ɗaya ka gama kai baka gane komai ba. Mutane na cewa sun ji daɗin karatu. Mutane na kallon abun mamaki alƙur'ani kamar yadda ya faɗi. Ka dubi irin rantsuwoyin da Allah ke rantsuwa da mafarar daren nan da makarar daren nan da yadda sabayi ke faso wannan da sauransu. Gaba ɗaya ko a jikinsa ma ba ma ke ma ya shiru kawai shi kenan. An can ana karanta ana faɗi haka za a samu lada. To ai ta faɗi ai ta ba mu lada. Ko tunani a jikinsa Allah ya shafe wa mutum basira. Ga ba wai bai san fassara ba, ya san fassaran, amma Allah ya tare ya sa shamaki hijabi wa zuciyar ba ta ganin me ake faɗi a ciki. Wa qala ta'ala innahu laqawlu rasulin karim. Ya yi daidai da wancan ku illa innahu ne kaɗai. A daidai ne ma da innahu. Wa ma huwa bi qawli sha'ir. Ba magana ne na mawaki ba. Ba shiri ne na waƙa mai waƙa da zai zauna ya tsara waƙarsa. Qalilan ma tu'minun. Kaɗan ne masu tsayawa su yi tuntuntuni su yi imani. Wala bi qawli kahin. Ba bato ne na boka ba. Qalilan ma tadhakkarun. Qur'ani tanzilun min rabbil alamin. Sauka ne daga mahalicin talukai. Ina jamu zai sa wa'annan ayoyi? Ashe ba maganan Allah baya magana. Zance ne na Allah. Don haka nan mu koma can inda muka taso. Yana cewa a inda zil arshi can dai zai quwwatin inda zil arshi mai ƙarfi ne a wurin mai al'arshi. Ai Allahu ta'ala maliku kulli shay maliku hatta yawmuddin. Li'anna man tasallata 'ala al'arshi don wanda ya mallaki al'arshi wastawa alaihi ya daidaita akan wannan al'arshi bi nafsihi haqiqatan daidaituwa istiwa'an yaliqu bi jalalihi irin daidaituwan da ta dace da girmansa. To wannan ai babu wani abu da zai gagare shi. Wal arshu a'azamu khalqillahi. Shi al'arshi shine mafi girman ainihin duk wata halitta ta Allah. To wanda ya mallake shi ai ya mallake ko ina. Al-muhitu bi kulli shay'in wanda ya kewaye dukkan komai. Fa'ala ghairihi aula. A bisa waninsa ya shi ya fi cancanta ma. Har ya mallake al'arshi to ai komai na nan ƙarƙashinsa. Makinin kuma tsayayye ne mai matsayi ne zu makani. Ai Allah zi Jibrilu zi makanati muta'alliqun bihi inda. Ai Jibrilu zu makanati ainihin ikrami mai matsayi ne na karamci wa tasharifin inda Allah. La makanata jiha ba makani na wuri ba ne ba, a'a makani ne na ainihin abin nan. Akwai naharani da aka tsallako ko? Na farko qala Allah ta'ala Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu. Tunda idan misalin suka ba da baya, ma'ana suka ƙi jin maganan da ka zo da shi, suka ƙi karɓar abin da ka faɗa masu, to ya za ka yi? Kaga daban haushi, dole ka tsaya ka yi turos, ka yi zuru-zuru, ka isar musu da saƙo, sun yi banza da saƙon, yaya za ka yi? Allah ce to ga yadda za ka yi, ka ce hasbi Allahu la ilaha illa huwa. Allah ya ishe ni, wanda Allah babu wani abin bautatawa na gaske sai shi. Alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara. Wa huwa rabbul arshil azim, shine mahalicin al'arshi, al'arshi mai girma. To kaga nan yana maganan al'arshi a'azamu khalqillahi, shine dalilin zuwa da aya. Eh, a'azamu khalqillahi, domin an ce rabbul arshil azimi. Wa qawluhu ta'ala qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim. Ka faɗa musu wane ne mahalicin sammai guda bakwai, mahalicin al'arshi mai girma. Wa qawluhu ta'ala Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Dai tabbatar da al'arshi a azamu khalqillahi. Wa fil hadith, ya zo a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 6345. Muslim shi kuma za a samu hadisin 2730, labarin sahabi guda ɗaya ne, an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yad'u inda al-karbi. Annabi kan yi du'a'i lokacin damuwa. Mutum kan shiga damuwa, kan shiga baƙin ciki, abubuwa sukan damalmale wa mutum. To idan abubuwa suka damalmale mutum, ya kulu la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil azim, la ilaha illallah al-azim al-halim, hadha ma'ruf. La ilaha illallah rabbus samawati wal ardi, hanna haka yake, wa rabbul arshil azim, kaga al arshi al azim. To wannan kenan. A can akwai wani naharu din da ya kara masa bi kulli shay'in, a ainihin al-muhitu bi kulli shay'in al arshi. Ice ya iki Allahu jalla wa ala muhitun bi kulli shay'in. Allah mai girma da ɗaukaka ya kewaye dukkan komai, mai kewaye da dukkan komai ne. Faƙala ta'ala wallahu min wara'ihim muhit. Wallahu muhitun, Allah mai kewayewa ne min wara'ihim. Wa qawluhu ta'ala ala innahu bi kulli shay'in muhit. Ku saurara, ai Allah ta'ala muhitun bi kulli shay'in, mai kewayewa ne ga dukkan kowai. Wa qawluhu ta'ala walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Abun da ke cikin sammai da abubuwa da ke cikin ƙasa na Allah ne, bayansa ne, halittansa ne, mulkinsa ne. Wa kana Allahu bi kulli shay'in muhit. Nan kana jin al-muhitu, muhitu, muhitu, ya za ka ɗauki muhitu? Walaysa al-muradu min ihatatihi bi khalqihi annahu kal falaki, kewayewansa ga halitta kaman falaki ne, halittu na cikinsa ne. Wa annal makhluqati dakhilun zatihi, Halittu na cikin zatin Allah, zatin ne ya kewaye dukkan halittan. A ba haka ba ne ba, al-muqaddasa. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabiran. Dan an ce muhidu kewaye, kakka ɗauka halittan sama da ƙasa gaba ɗaya na cikin Allah. Da uluwan kabira. Wa innamal muradu ihatatun azima. Irin wani kewayewa ne mai girma, wasi'a, wa ilmin wa qudrati wa qahari. Wa fi qabdatihi, suna cikin damƙinsa, wa tahta tayyi ilmihi, na cikin nunkin ilimin Allah. Wa huwa al-mutasarrifu fiha kulliha bi hikmati. Shine mai gudanarwa a cikin halittar nan gaba ɗayanta da fasaha da hikima. Fama sha'a kana wama lam yasha lam yakun. Abinda ya ga dama ya kasance, abinda bai ga dama ba bai kasance ba. Dubi tafsirin Ibn Kathir. Wannan ainihin kenan. Na ga sai aya ta gaba ku. Shi da har yanzu ana magana siffan mala'ika, nawa kenan siffansa? Ba girgo ba. Karimu. Ko? Sannan zai ƙuwati. Sannan makinin ko? Uku kenan. To wannan duka siffofi ne na Jibrilu. Daga nan yana da wata siffar har yanzu, muta'in samma. Wanda ake wa ɗa'a ne can. Wato a can sama ma yana da matsayi, yana da jama'a da yake gudanarwa, irin jama'ansa na can. Jama'a ba dole sai mutum ba, akan ce jama'an mutane, jama'an aljanu, jama'an dabbobi, jama'an kaza. To Jibrilu mai jama'a ne a can. Ka san dai mai jama'a a kullum a duk anda yake za ka samu jama'an kuma suna masa ɗa'a. To za ga kowa yana tsoron shi don ina da jama'a. Muta'in samma. Ay tuti'uhu al-mala'ikatu. Mala'ikuna masa da'a hunaka fis samawati. Muƙami na nawa na gaba? Huɗu ko? Amini, amintacce ne. Kaga siffar kullum mai isar da saƙo lallai a same shi amintacce. In aka samu malami ya yi ƙarya wa manya ko yi ƙarya wa yara ko yi ƙarya wa mata, to ya zubar da mutuncinsa, ya zubar da mutuncin addini. Don wani in ya tashi abin da zai ɗauka, sai ɗauka ƙaryar a cikin addinin take. Sai ce kaga addinin nan, ka gani, ka gani, ka gani, kaga ya jawo addini. Sai yasa ai kakab siffofin manzanni guda huɗu ɗin nan, na farko za ka shi ne a ce al'amanatu. Ko wajibatun lirrusuli ko? Wajibatun lirrusuli. To haka nan kowanne mutum amana wajiba ce gare shi, amma wajabcin ya fi girma ga mai isar da saƙo. Ƙwadda ka tattara ka bari da ka ci amana. Domin matsalan ba za ka hana addini ba, amma kai kuma za ka ɗanɗana. Tunda Allah ta bakin mutane kuma haka magana da ke ba a zalumi ne ba. Ba a zalumi ne, lallai a samu mai koyarwa ina da amana. Na balle musamman mai bin Annabi Muhammadu. Wannan amana siffa ce guda daga cikin siffofin Jibrilu, kuma ana kawo ta don fa'idodi da yawa. Don ma a yi koyi da mala'iku tun da la ya'suna Allah ma amarahum. Sannan kuma ita ce siffa ta mutanen kirki, don siffa ne ta manzanni gaba ɗaya, ala ra'asihim Annabi Muhammadu. Saboda kana amini alal wahayi, bisa wahayi, wa mu'tamanin ala ma yursalu ilaihi, kuma wanda ake amincewa ne akan abubuwan da yursalu bihi ake aiko shi da shi. Ana shi karan kansa mai amana ne, kuma abun da ya ɗauko ya kawo ɗin abin amincewa ne. Don zai iya yiwa mutum na da amana, Amma sai a wayi gari mugaye su kewaye shi su janyo a dinga cutar jama'a ta ƙarƙashinsa. Wannan mutum ba abin da ya ɗauka. Wannan mutum ba abin da ya abin nan, amma mabiyansa sun janyo an salwanta da abubuwa da yawa. Don a babin shugabanci sai ka zama tsayayye. Inda za ka yi shugabanci ka gama ka ji ko ina ana yabon ka, akwai magana, ba gaskiya kake ba. Amma muddin kana magana sai an gaya ma abin da za a iya gayawa, kamar yadda aka gaya na kafin ka. Tunda mai su abin da suke so, ka saki abu kowa ya ɗiba. Ka saki abu kowa ya ɗiba. Ta akwai mutumin da ce je ka roƙo min. Ina roƙo an roƙo ka yana mana. In je roƙo ma ni na ƙi karɓa ban roƙo ba. Ai mutunci na nake karewa. To tunda kun na kare mutunci na, ni zan je in roƙo maka. Addini zan iya roƙo wa addini. Zan iya cewa ku zo ku yi wa addini kaza. Ba ni kuka yi wa ba. Duk abin da zaka ce muna iya ce zo ku zo a ba ku kaza na musu. Yau ka ce kana da kashin shanu a gidanka, har gidanka za mu zo mu ɗiba. Ka ba wa masallaci shi, eh to mu ga wannan da su. Amma mace za ta iya ce mana tana kiwon shanu, tana tara kashin dabbobi. Ainihin to za mu kai gonan masallaci sai mu je mu ɗiba sau nawa. Matan ke ce mu je har gidansu ba muna da wata tsohuwar hajiya ba bariya. Kullum sai tana tsokana ta, yanzu ta tsufa. Ko kuma mai kawo min magana ne daina kawo min. Dan Fulani bana an daina noma masallacin ne kuma an kasa. Sai ban kasa ba. Ina nan ya akwai taki, ai takin ne ke gitara ce ka zo taki na nan. Mu je mu ɗebo lokaci da dama mukan samu mota kamar wannan guda biyu a gidanta. Mukan je wannan ba mu roƙa ba masallaci muka roƙowa. Amma wani ba zai ce na ce da Allah ka je mu je gidan hajiya ka roƙo min taki, ce a'a ka je ka roƙe ta, in ta baka shi kenan ta naka kanka. Wa mutamanu wanda ake amince masa ne ma yursalu bihi abin da aka aiko shi da shi. Tun da minal wahayi tsaye yake akan abin da aka danko masa ɗin nan sai ya karasa da shi, sai ya kai shi inda yake. Jaka in aka baka amana za ka tsaya ne lallai abin da aka ce ka yi ɗin nan ka tabbatar da ka yi shi. Ko da kuwa zuciyar wani za ta ɓaci. Wa hadhihi sifat, wa'annan siffofi kulluha tadullu ala sharafi Jibril. Suna nuna darajar Jibrilu alaihi salam wa karamihi ala Allah, da karamcinsa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa hiya aidan, kuma dai har yanzu wa'annan siffofi ma dai fin nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akmalu, na annabi duk ta fi wa'annan siffofin annabi. Ai lamarin na annabi akmalu minha, sun fi na Jibrilu fi Jibrilu. Idh ja'alahu Allahu rasulan ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-munfidhu li tilka risala. Domin Allah ta'ala ya sanya shi jakada zuwa ga annabi Muhammad. Shi ne mai zartar da wa'incan saƙonni. Ai kaga da mai da ɗan saƙo da ya zo ice a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wannan ya karɓa ya aikata kaza, ya aikata kaza. A cikinsu wane ne fi girma? Eh? Mai aikatawa. Mai zartarwa yana gaba da ɗanka. Wannan can aka ce gashi na Bahaushe, ka je ka bashi hannu da hannu. Ya ɗauki takarda ko magana da baki ce ga ta in baka. Bai ma tambayan shi to menene a ciki, ya za a yi, ce to sai dai koma tambayo maka. Me zan koma tambayo maka me ake nufi, me ake nufi, a zo a gaya masa ga yadda zaka gudanar da abu, ni aiki na ɗan saƙo. Don haka kaga nan a daraja annabi Muhammadu dangane da wannan yana gaban darajan Jibrilu. Yana gaban daraja shi tunda shi jakada ne, ɗan aike ne na annabi Muhammadu, wanda Allah ya aiko shi zuwa ga annabi Muhammadu. Fal munfidhu li amrin aqwa, mai aiwatar da umarni ya fi ƙarfi fihi min al mursali bihi, da wanda aka aiko shi da dokan. Lima fit tanfidhi, saboda abubuwan da ke cikin zartarwa Min ziyadati sulta. Akwai daɗin ƙarfi da iko ainihin wasi'atu nitaqil amali. Wa qawlihi ta'ala ma wa ma sahibukum ay Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutumin ku fa bai kasance ba sahibukum, wannan wanda kuka yi zamani da shi ɗin nan fa bai kasance ainihin mai taɓuwa ba. Ay ala anna innahu ila akhir al-muqsami alaihi wa ma sahibukum bi majnun. Shi mutumin ku mai ba ku labarin wannan magana bai taɓu ba. Kaga kenan ana ce masa ya taɓu. Kaga annabi da fasaharsa da hikimarsa da kirkinsa da amanarsa da amincinsa da gaskiyarsa ana jifansa da hauka. Ashe hadha sunnatullahi. Eh, ga mutanen banza su kira ku mahaukata. Ai dama an ba mu labari mahaukata ne ku. Shi to mu kuma an ba mu labari masu ce mahaukata, masu jifan wani da hauka makiya annabawa ne. Ashe kai kuma kana cikin masu jifan annabi da hauka, kana cikin wa'incan arnan masu jifan annabi da hauka? Hai, tunda ‘yan uwanka ka gado hauka daga kafirai da suka ce wa annabi mahaukaci. To hisa da ka ga mai bin annabi a nan iyayen gidanka sun mutu, shikenan kaman sun maka wasiya in kuka ga mai bin musulunci ku ce masu mahaukata. Mutum ya san abin da zai faɗi, amma da dama bai tunanin abin da za a faɗa masa, ko saƙon makomar wannan magana tashi. A lokacin kawai su ce muku mahaukata, ku ji haushi su ji daɗi. Na farko, kuma sannan a daina zuwa wurinku. Sannan abin da kuke yi ya tuskure ya taskaro sai suka ƙara muku girma. To ai masu mai aiki irin wannan aiki naku shi ake ce masa mahaukata. Mai aiki wanda ya aikata irin aikin nan naku magabacin ku Annabi Muhammadu an ce masa mahaukaci. Har sai da Allah zai ce a'a ba mahaukaci ba ne ba. Wa ma sahibukum bi majnun. Kasan magana ta yi duka. Zai yi ta tasiri. Tunda a tarihi akwai tarihin da ke nuna in aka zo aikin hajji ana tanti tanti waɗanda suka san aikin hajji tsube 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 haka ake zama. Idan annabi ya shiga tanti, salamu alaikum, yi musu jawabi, ne manzon Allah ne, ni kaza ni kaza. In jawabi ya gama sai ga wani tsoho a bayan shi. In ya gama shi ma sai ya miƙe ce jama'a barkanmu da warhaka. Wannan mai maganan nan ɗan uwana ne, ɗa ne a gare ni, ɗan ƙanina ne. Zai ce uwarmu ɗaya ma ubanmu ɗaya. To ya samu matsala ne, ya samu hauka, kada ku taɓa shi, kada ku yi masa komai. In annabi ya tashi zai maimaita magana, ya ce a'a gashi gashi, a kai kai mana shiru. Babbanka ya fi saninka. Wannan muka ganka. Tunda wannan mutum ka yadda babbanka ne, babbana ne tabbas, ce to kai mana shiru. Ba mu da bukatan ka fita nan. Kasan ko an haɗa tsiya. Idan aka haɗa mutum irin wannan tsiya har mutanen gari suka karɓi wannan gari, sai dai mutum ya bar gari kawai. Wa in ma ka daina cewa kowa komai ka koma ɗaki kai zaman ka. Sai dai in mutum Allah sa ya san irin wannan maganan, a gama faɗa maka mahaukaci kai shiru ka murje zaka ‘yan kwanuka ta zo ta wuce. Sai ga mahaukaci yana ci gaba, sai ga mahaukaci har kansa bunƙasa take, haɓaka take. Kama za'amtu, bal huwa munfidhun li amrillahi, mai zartar da umarnin Allah ne allazi wasala ilaihi, wanda ya zo masa bi wasitati Jibril al-amin. Akwai naharu. Kama fi qawlihi ta'ala wa innahu latanzilu rabbil alamin. Innahu yani alquran. Lalle sauka ne na mahalicin talukai.
Nazala bihi ruhul amin. Ruhin nan amintacce Jibrilu shi ya saukar da shi. Daga wurin Allah ya ɗauko shi. Kaga Qur'ani kenan ba halitta ba ne ba. Saukar da shi aka yi daga Allah. Ala qalbika litakuna minal munzirin. Bisa zuciyarka don ka zamo cikin masu gargaɗi. Haka Allah ya saukar da Qur'ani ya tara wa annabi shi a cikin zuciya. Sura sura, aya aya, daki daki, kamar sai dai ya kalla ya karanto. Yasa mutumin da ya haddace Alƙur'ani, kai, Ƙur'anin na sura 114, ayoyi 6,666, yana ganin kowace aya. Malam, yana ganin ta a cikin zuciyarsa. Sura kaza, aya kaza, sai ya karanto aya ta kaza ce kaza kaza kaza. Kai. Wannan sura ga masu kamanni da juna, sura ayoyin sai ce masa suna da kamanni da juna. Wannan ta maimaito a Alƙur'ani, allazina amanu a Alƙur'ani guda kaza ne. Wannan kalmar ita kaɗai take a Alƙur'ani, ba ta da makamanciya. Wannan aya ita tafi tsawo a Alƙur'ani. Wacce aya ita tafi gajarta a cikin Alƙur'ani. Surar da aka fi faɗin kaza a Ƙur'ani, sura kaza ana da sunayen Allah ƙwara kaza a ciki. Rabbana, rabbana a cikin Ƙur'ani guda ƙwara kaza ne, wane ne yana kallon su a cikin ƙwaƙwalwansa. Bai halatta irin wannan wanda Allah ba wannan baiwa ka ce za ka je ka karanta a taro ana jifan ka da ƙwandala. Kai, wallahi ka zubar da darajarka. Ka ci mutuncin Alƙur'ani. Ko wani ce zai ɗauke kai kai ka gidan shi ka tsaya ka kwana kana masa tilawa. Ai wannan sai dai kai wa Allah. Irin wa'innan ne aka ce mutumin duk da ya haddace Alƙur'ani ya bari ya manta, gobe kiyama zai tashi makaho. To malam, wanda ke da irin wannan Ƙur'ani, gadin wa'innan za su so talayin ka daina su. Dole kullum sai kana jaddada na kana duba wannan ajiyar ka aure take, wannan ajiyar ka aure take, wannan ajiyar ka aure take, wannan ajiyar. In dai ba wani babban abu ya taso ba. Me babban abu? Aka wayi gari ƙauyen ku kai ne malamin gari. To ka san ba za su haɗu ba da tilawa Ƙur'ani da maluntaka a gari. Ka karantar da risala, ka karantar da menene, ka yi tafsiri, ka karanta kaza, ka karanta hadda ka ba ta zauna ba. Gobe kiyama kana da hujja ga inda haddarka ta tafi. In kuma Allah ya ajiye maka ita, falillahi alhamdu. Wannan wani abu ne daban. Amma haɗawa a haka ɗin nan ya zama kai ne mai wannan, ya zama a ce haka kai abu ne mai kama da wahala. Amma shi annabi an tara masa shi, gashi nan kawai yana zaune yana kallo, annabi na kallon ikon Allah. To mutum ma yan mu daga cikin mutane an bashi wannan baiwa. Shi ne da aka ce mutum ya bar wannan ya manta, ce atatka ayatina fa nasita fa kadhalika al-yawma tunsa. Wannan yara hi isa iyayenku ke so ku yi hadda. Shi ya girma, haddan nan ba zai iya ba. Ga rigiman duniya, ga harshe ba irin harshensa ba. Sai ya ɗauka ya kai ɗansa, ya ce ya kawo ɗansa wurin malami, ni ban yi hadda Ƙur'ani ba, ina fata ɗana ya hadda Ƙur'ani, ‘yata ta hadda Ƙur'ani. Nawa ne ake baku fansa, ake baku sadaka? Dubu kaza kaza ce, to gashi zan ci gaba da biya, amma don Allah ku haddata min da ɗana. Sannan ai malam mun sha gani. Inda a ce sauka karatu na da fa'ida, to za mu ce wannan yana da fa'ida wanda suna tana fa'idansa. Mun taɓa zuwa sauka karatu. Wannan Allah ji kan Allah ja mu da wuruku. Ya ka ce wannan wani yaro zai yi tilawa, yi tilawa, yi tilawa, aka yi kabbara. Ya sauka. Wata yarinya ta yi tilawa, ta yi tilawa, ta yi tilawa. Aka gama. Ai, sai kira na ce malam, na ce na'am. Kuɗi na yin wannan abu? Sai na ce masa kuɗi zai yi shi. Ya ce to ka nemo min malami. Ko nawa za a biya shi? Shine dalilin tafiyan su wayannan Buruku.
Aka samu mai da'a ya baro garin, ya baro makarantar da aka bashi, kuma yi min da'a gaskiya ban taɓa manta shi ba. Masa bar wannan makarantar zo ka ce wuri kaza. Ya ce na bari malam. Ko babansa bai masa shawara ba. Ya koma aka fara, to dole kafin dai Allah ya cika masa yadda ga wannan, shi ma yadda ga yara a makarantar suna tilawa Qur'ani kamar yadda ya gani ya ce. Abun da daɗin ana labari wannan ce ɗanka ya haddace Qur'ani, kafin a je magana falalar kaza falalar kaza, sai ɗanka na kallon Alƙur'ani ya sura 114, yana kallon kowace sura, yana kallon adadin ayoyinta, zai ɗauko ayar da iga dama ya fito da ita. Ƙur'ani ne a ajiye, maimakon ka buɗo ka buɗo ka buɗo ka ce kai dalla ina ma aya kaza take, ce ta suratu kaza ko ta suratu kaza, ta suratu kaza, ce to gata. Baiwa ce. Amma fan ka riga ka girma dole za ka yi wannan hadda, kada ka je falalar ka watsar da karatun da kake ka ce ka koma hadda, ka yi la'akari da garinku. Idan garinku na bukatan karantarwa ka tsaya ka karantar da su, ya fi ka dinga dubawa ka karanta Ƙur'ani a haka. Amma ana iya sa ‘ya'ya saboda lokacin abun da za ka ƙyanƙyashe suna da yawa su kuma. Wannan suna hadda, wannan suna yin abun da kake yi, don kafin ka mutu ya kamata kana da magajin duk karatun da kai, ya kamata ɗalibanka sun san abun da ka karanta, sai dai fasaha ku ce ba za ta zo ɗaya ba. Tunda ba a haɗa wanda ya daɗe ina yi da wanda yau ya fara. Don haka nan Allah ta aka ce nazala bihi, Allah ne ya saukar da shi, nazala bihi ruhul amin, ruhi amintacce ne ya saukar da shi. Ala qalbika, bisa zuciyarka yana nan ajiye. Litakuna minal munzirin, don ka kasance daga cikin masu gargaɗi. Bilisanin arabiyyin mubin, da harshen larabci mai bayani. Wannan ko ya nuna wani abu, yana nuna wajibcin musulmi ya iya larabci, don ba yadda za a yi kasan Alkur'ani ba da larabci ba. Don a fassara maka da Turanci, a fassara maka da Faransanci, a fassara maka da Hausa, ba zai kai ka ba sai ran da kai ma ka san tarkibin waɗannan abubuwa da kanka. A nan kuma akwai bambanci wajen fahimta. Wa innahu lafi zuburil awwalin, kuma Qur'anin nan yawancinsa yana cikin littafin farko. Ko labarinsa wannan kenan. Sai aya ta 23. Walaƙad ra'ahu ainihin bil ufuqil mubin, ra'a Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama Jibrila. Wannan wakilin suna Jibrilu zai komawa. Ala suratihi, bisa surarsa, ma'ana annabi Jibrilu ya nuna masa kansa cikin surarsa ta inda shaidan ba zai iya siffatuwa da shi ba. Allah ta khuliqa alaiha, wanda aka halitta shi kanta. Bil ufuqil mubin, a can shi ya can albayyanan ai albayyini, fa'arafahu haqiqa, ya san shi haƙiƙanin sani. Fala yashtabihu bihi shaytanu, wani shaiɗan ba zai siffatu da ainihin Jibrilu ba. Wala yalqa ilaihi shay'an, bai wurgo masa wani abu min ghairillahi, kamar yadda bokaye aljanu kan yi wa bokaye ko ifiritai ko ri'iyai. Fa yastabihu bima jaa, ya zo ya cakuɗe da abin da ya zo min indillahi azza wa jalla. Ha, Qur'ani nan yana nan madarasa, ba a iya ƙara wasali. To abunda in ma ake cewa harfa ma guda kaza ne, alif a alqur'ani guda kaza ne, ba'un alqur'ani guda kaza ne, fataha, kasira, damma guda kaza ne, ɗauri, sukun, adadin su guda kaza ne, harfa guda, kalmomi guda kaza ne, duka an haddace dukan komai. Ta ina zaka ƙara? Wane mutum? Wa qala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Don haka annabi ya riga ya ga Jibrilu ala suratihi la na da ƙasa ne ko?
A'a, na gama ƙasa na dawo sama. Ko bil ufuqil ma'ana ya gashi a can al ufuqil mubin al bayyin fa arafahu haqiqatahu haqiqatan fala yastabihu bihi shay'a wa la yalqa ilayhi shay'an min ghairi Allah fayashtabihu bima ja'a min indillahi azza wa jalla. وما هو على الغيب بدنين، وما هو بدنين على الغيب. Shi ba mai rowa ne ba akan gaibi. Annabi Muhammad, wa ma huwa yani Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bidaninin alal ghaibi, mai rowa ne akan gaibi. Qur'ani abu ne na ɓoye, ma gaba min alwahyi wa khabari sama, baya rowansa, ai ba a tuba ko shi ba zai zama abun da ake tuhumta ne ba. Baya rowa, baya tuhuma bai bidanin ne ai bi muttahami. Aina wa ma huwa bi muttahamin alal ghaibi, ba a tuhumtarsa akan wannan gaibi bi muttahami. Wa fi qira'a bizza, ana karanta sa da za'un, ai bi bakhilin kenan, bi zaninin sai zama mai rowa. Yasa a nan karatun Qur'ani kyauta ne. Ma as'alukum alaihi ajra, ban tambayan ku daga abun da kuke a ainihin akan abun da ake isar muku lada. Duk karatu da ake na addini kyauta ake bayar da shi. Fayan taqidu shay'an minhu, balle ainihin wani abu ya warware daga gare shi, liyasta'sira bihi, ya ba zai rage wani abu ba, tunda ba mai ruwa ne, ballantana ya ɓoye wani abu, shi kadai ya san shi. A komai abin da ya zo da shi ya karantar da shi. Huwa fi ma akhbarahu min Allah. Wa ma huwa shi alqur'ani, ai alqur'ani bi qawli sha'iri shaitan. Akwai naharu ko babu komai a cikin naharu din, amma dai zaka gani ai qira'a ce, dama qira'a tsallake muke yi ta malam Shehu ce. Shine in ya zo ya karanta maka da zadun, ya karanta maka shi da za'un, to kuma bai yi ba, sai ka tambaye shi an gama ka je ka ce koya ma. Ko qara'a Ibnu Kathir cewa Abu Amr wal Kasa'i wa Ruwais bizza bizza bizanini, wana faɗi shi a sama. Wa qara'a al baquna bidadi bidanini. Shay'un daka aya 25. Wa ma huwa bi qawli sha'irin, Qur'ani ba magana ce ta mawaki ba, ainihin shaidan kai, mustarqis sam'i, su wa'yancan ɗin nan masu satoji. Idan Allah ya yi magana, mala'iku sun tashi suna tambaya me ya faru ne, ne jawabi Allah ya yi, mala'iku na magana a tsakanin su, shaiɗanu sai su maƙe su jiyo su ɗauko su rugo da gudu. To Ƙur'ani ba irinsa ba ne ba. Ainihin rajim ay marjum wa matarudun an rahmatillah. Thumma Aqaba ta'ala, daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya biyo da an ma'lumatis sura, abubuwan da ke cikin wannan sura, liyajliba ilaiha al-uqula marratan thaniya, dan ya sake jan hankulan mutane ja na biyu. An yi a farko, wannan kuma jan hankalin mutane na biyu. Faqala fi sigati su'ali tambihin, cikin sigar ainihin tambaya ta faɗakarwa ba wanda ake neman amsanta ba. Fa'aina tadhhabun? Ba kun ji wannan magana ba, kamar mutane sun tafi sun bar Qur'ani, zai ce to yanzu wanne ra'ayi za ku komawa? Wanne littafi za ku koma wurinsa? Demokratiya, constitution, ko tsarin gurguzu za ku komawa, ko tsarin gargajiya za ku komawa? Wannan tsari na Alƙur'ani shine daidai. Ina za ku tafi? In ayyuhal mukhatabuna, ku da ake magana da ku, ku tsaya ku fahimci abin da ke cikin Qur'anin nan. Ina za ku je ku bar Qur'ani? Bi aqwalikum. Ay fa ayyu tariqin taslukuna fi inkarikum alquran? Wani hanya za ku bi wajen ƙin Qur'ani? In kun ƙi Qur'ani, ya za ku yi tsakaninku da Allah? Wa iradikum, da ainihin bijirewanku anhu. Ba da qiyamil adillatil wadihati, bayan tabbatar da dalilai bayyanannu, ka annakum ma fahimtumuhu, Kaman ba ku fahimta ba, kuma kun fahimta sarai. Kaman yadda ka ce kun ji maganar na ce mun ji, kun gane mun gane, ga ma abin da kake nufi, gashi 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 gashi. Wannan naharu na uku, kama fi qaulihi ta'ala: qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amr. Fasayaquluna Allah, faqul afala tattaqun. Nan Allah ta ce qul li haula ya Rasulallahi man yarzuqukum minas sama'i, wa ke azurtar da ku daga sama? Kaga nan a fili wa ke ruwan sama? Arziki. Wal ardi, wa ke azurtar da ku daga ƙasa? Kaga Allah. Ka je gona, ka je daji, ka ga abinci daga itatuwa, ciyawa wannan za ce wace wannan ciyawa za ka ce za ka iya rayuwa a kanta. Kai ka ci, dabbobin ku su ci, ko baka shuka ba. Da za ka dinga ɗiban wata ciyawa kawai kana yin baronta, kana ajiyewa. In dubi tafasa, kana iya yanzu ka ɗibi tafasa, ka ɗibi tafasa wanda za ka ci a shekara. Ya ka ce ka nemo gyaɗa kawai, ko ka nemi kuli-kuli. Ga ganyen lalo, ga ganyen kaza mai sauƙi za ka iya ba abun nan ɗinsa. Ga kuka ta yi ta yi, ga ganyen nan, ga me yake da suna ganyen rama, ganyen me wanda ake miyan nan da ita, yakuwa. Ga zoɓon, shi ma duka nau'in abinci ne mutanawwi'a. Ga dabbobi, ga shanun daji, ga zabin daji, ga kajin daji, ga awakan daji, ga menenen daji, ga ƙananan tsuntsaye, ga bushiyoyin daji, gafiyoyin daji, kifayen ruwa, ga shi nan arziki yarzuqukum min al-ardi. Wancan yarzuqukum min as-sama'i. Duk waye ya zuba muku wannan arzikin? Allah. Kuma wani a haka ba sai zo kuma gefe ce ni ba ni da shi. Ni babu ya zan yi dinga rusa kuka. Wannan duka to kai wani abu kai wa Allah. Ya maishe ka kana da ido, kana da hannu, Allah ne ya fushi da kai. Ya sanya hannunka ba za ka yi amfani da shi ba. Idonka ba ka amfani da shi. Ƙafarka ba ka amfani da ita. Sai dai a ciyar da kai, a shayar da kai. Ai na wancan ma kai uqud fa innakal kasi ta'imul kasi. Min as-sama'i wal ard. Amman yamliku sam'a, wa ke riƙe da ji? Ga kunne furo-furo sai ga Allah zare ji. Ka yi magana, ka yi magana lafiyarsa lau, amma kuma bai ji ka ba. An cire jin. Fatar kunnen ba shi ke ji ba, ramin ba ke shi ke ji ba, akwai wasu injuna irin halittan Allah. Jin na cike, akwai wani sarƙe-sarƙe. Idan likitan kunne na baka labari, sai dai ka ce masa kai malam ya ishe ka haka. To tunda magana kake ni ban gane me kake cewa, kuma ban ga alama zan iya ganewa ba. Akwai wasu jijiyoyi sun yi sahuri kaza, wannan yayi kaza, wannan ke bugan wannan, wancan ya buge wannan, wannan ya ɗauki saƙon ya kai shi wuri kaza, wannan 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 ce kai. Ne kai Allah baka ilimi, ni na imani da Allah na tsaya a nan. Yamliku sam'a wal absara, wa ke mallake da gani? Ga ido kwada kwada sai ga baya gani. Idon ba shi ke gani ba, ƙoƙon ba shi ke gani ba, gilashin inda aka ɓoye idon ba shi ke gani ba, akwai wani abu a ciki, in ya mutu shi kenan. Duk wani mai gyaran ido da wani maganin ido gefe-gefe ake barbaɗa kaza, sa magani kaza zai gusar da kaza, zai washe gilashin, zai menene, a kai martaban a sa wuƙa ko reza na muzanta abun kankara a kankare dukka wata rana sai kai. Allah ya gafarta mala idon nan ya mutu. Daga irin namu in ya tafi yanzu ba maneji ake, sai an haɗa da gilashi gilashi. Wake mallake da wannan? Kana nan baka iya kallo rubutu sai ka sa gilashi. In ka je in an jima wajen kila wajen ƙarfe 12 haka sai ka tada wani na nazari da farin wata.
Yana nazarci, yanzu kana gani? Ce ina gani. Ce shi ke Allah mai iko ne. Haka ni ma na gani a da, amma nawa ya ƙare. Ba kuma yadda za a yi dawo, ya tafi kenan. To wane ne yake mallake da wa'innan kai? In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Man yamliku sam'a wal absara. Wannan bai tsaya ba, wa man yukhrijul hayya minal mayyiti, wa ke fitar da ainihin rayayye daga matacce. Rayayye a fitar da shi daga matacce. Sai kaga ainihin ɗa bawan Allah, amma sai ka tadda mahaifinsa ga yadda yake. Kaman ka ce masa, dan Allah ba ni yaron nan. Hey. Ga nawa har ciko zan maka. Amma ina haka Allah so kaga an yukhrijul mayyita min al hayy. Sai ga matacce lalatacce ya bayyana daga mai rai. Ka duba kaga Annabi Nuhu ya samu da ga irin shi. Ga irin shi. Malamai da dama an samu irin haka, mai shiryatar da mutane, mai ba su tarbiya, mai nuna musu kaza, sai kaga mutane sun taso daga uwa duniya sun zo sun zauna suna neman ka fito, suna neman ka yi magana. Hatta wasan ka in ka yi wasa suna aiki da shi, suna cewa eh, tunda wannan yadda ka yi wasa kaza, ashe wasa kaza babu laifi, su ma za su yi irinsa. Amma ɗanka ya yi banza da kai, ya yi biris da kai. Ai, ko wannan ban shi ba, yaro ya tashi ƙarfe 3 na dare ya sa layi. Bai da uba, bai da abin nan. Amma duk masu iyayen nan, nadiru ne mai zuwa ya sa layi da ƙarfe 4. Nadir. Nadir iyayenmu, mun fito da maganan a fili. Amma waɗanda ba su da iyaye sun zo da gudu sun sa layi. Wanda bai da anguwar daga uwa duniya zai zo ya sa layi. Su kawai nan ana yi ne dole. Kawai kusan ba dai Allah ya wani ikonsa ba, suna bautan Allah iyaran da zaka mutu. Mutumin da sai ka tashe shi yi sallah. Kana da ya kai shekara 10 amma sai ka tashe shi da ya sallah. Idan yana neman wani abu wurinka, ka ce masa ya zo ma da dare, ka ce ka je ka zo da asubahi kafin a yi sallah ka zo ka same. Don ya je ya kwanta kuwa malam da asubahi na yana zuwa ce in aka kira sallah to ka rasa abun zai tashi tun 4 za ka je na buga ma ƙofa. Ya kiyaye yayin da ake kiran sallah ɗan shekara 10 don ya samu wannan abin. Amma ya zo yi wa Ubangiji sallah, ka faɗa masa, wasu sun gaya masa, amma ga yadda ake zaune. Sai mu wannan hada qadarullah. Sai a ci gaba da yi mastata. Yukhrijul mayyita min al-hayy. Hadha khalqullah. Wa man yudabbiru al-amra, wa ke tafiyar da wannan lamurra, ya shirya irin abin da ya shirya haka. Fa sayaquluna Allah, sun gaya maka Allah ne. Haka Allah ya tsara. Wannan ya yi shi mai rai, wancan ya yi shi matacce. Kai ta fama, kai ta fama, kai kuma haka Allah ya ɗoro ma, za ka ci gaba da ganin baƙin ciki da ɓacin rai. Ɓacin rai ba zai shafe ka ba cewar kila ko ka san ba, a'a, ɓacin rai ɗanka zai halaka wanda kake sa rai. Ba ga annabawan Allah ba na neman Allah ya ba su mai gado. Inni khiftul mawaliya. Na ga masu kusa da ni wanda suke kan kusa da ni akwai alamar rashin gaskiya tare da su. Allah ka bani ɗan da zai gaje ni, wanda zan sa shi ya aikata. To sai aka waye gari ɗan naka shine mai neman rusa, na dab da kai ne mai neman su ga su shatale kana nesa ne masu neman a yi. Fa sayaquluna Allah. Faqul afala tattaquna. To wannan tun da kun san Allah ke tafiyar da irin waɗannan tafiya, don me ku ba za ku ji tsoron Allah ba? So daga nan wannan kenan. Wa qawluhu ta'ala. Lamba nawa kuma ke ciki ko? Eh, wa aina tadhhabuna ita ake ciki.
Wa qawluhu ta'ala afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Sai ka fara fahimta, sai ka fara hulɗa da jama'a za ka fahimci wannan. Amma in ba ta kai za ka tara mutum da yawa a gaban ka gaya musu su je su juya maganan, ba za ka fahimta ba. Ku muminai, tsammani kuke an yi uminu lakum su imani da ku, ma'ana su gaskata ku, su bi kiran da kuke masu. Wa kada kana fariqun minhum, da akwai fa jama'a daga ciki wa'annan mutane yasma'una kalam Allah, za su ji zancen Allah, su ji bayanin Allah. Aya ce guda sai kowa ya dinga fasara ta tashi ce, wancan ma ya fasara tashi ce. Ikon Allah, ka san dai fasara nan ɗaya ce. Thumma yuharrifuna, sai su juya maganan min ba'di ma aqaluhu, bayan sun mata fahimta, sun fahimce shi. Wa hum ya'lamuna, kuma sun san da gangan suka juya wannan magana. To kaga irin wayannan ba a sa ran gyaruwan su, sai dai wani gyara na Allah. Amma kuma a haka ba za a ba su ba. Kaga eh lalle ka faɗi matarka ta juya abu, ka faɗi ɗanka ya juya abu, ka faɗi ɗalibinka ya juya abu. To wannan sai aya ta gaba. In huwa illa dhikrun lil alamin. Ai in dinna ma'ana ma huwa, ba wani abu ne ba alqur'ani face wa'azantarwa ga halittun duniya gaba ɗaya, al-insu wal insi wal jinni. Akwai naharu, ai kama ala al-insu wal jinnu humal mukallafani, su ne wanda aka ɗora musu bauta. Fa fi qawlihi ta'ala sanafrugu lakum ayyuha thaqalan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. يا معشر الجن والإنس إذ استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكم شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان. Ayoyi abin da suke nunawa wa'annan mukallafai mutum da aljan su aka ɗora wa bauta, su ne aka ba wa aiki. Sauran halittu kaf an halicce su ne don sauƙaƙa musu aiki. Ce sannafurugu lakum, za mu dawo kanku, ai muku hisabi, komai za a bari Allah zai zo misali a ce ya zauna kawai yanzu shari'ar ɗan adam za a bi ɗaya bayan ɗaya. Mutum zai zo ya tsaya gaban Allah, ba zai bar wurin ba sai ya ba da labarin rayuwarsa, shekarunsa a ina ya tsofar da su. Mun kai wannan matakin, mu kam Allah ya ba mu har mun girman kai wannan abin, yanzu za a tambaye mu a ina mutum me ka dinga yi haka tsufa, ayyukan da kai ta tai tun kana ƙuruciya haka koma ba ka iya motsi. Mai gane min Alhaji Ibrahim Gangari da ina nan dai kwance ba lafiya. Ka tsofa ka dubo ka je nan ka je nan ka je nan ka bibi ayyukan da kai, aikin Allah kake yi har ka zama ka ko aikin kanka. An aikin Allah kake yi, ka iya sarrafa rayuwarka gaba ɗaya, komai za ka yi shi kana yin sa da niyya. Mubahi da sauran karatunmu na safe da muktasar minhajul qasidi ne. Abinci in za ka ci za ka yi shi da niyya, za a zo za ka yi bayani.
La haula wala quwwata ko la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mun shiga. Yi isa lokaci muke ta son mu samu ƴaƴa, ƴaƴan nan su taya mu, su taimaka mana. Mun riga mun shiga wani taimakon da muke nema daga ƴaƴa ba kuɗin su muke nema ba. Ba muna son ƴaƴa ne a sayo a yi ma ɗinki a kawo ma ba, kai ta murna ɗanka ya ma ɗinki. Ba ba mu da abinci a gida ba, ku tulo ƴaƴa su tulo shinkafa da kwalayen taliya da menene da garin ɗan kanti. Duk wannan ne matsalan mu a rayuwar mu, mun yi lodi. Ba mu yi abun da ya dace ba, gashi abu ya ƙare. Ku ku zama na kirki, Allah ya kai mu aljanna ta dalilin mun gyara ku. Idan kuka zama na kirki shikenan, mu Allah zai kalla, in ya kalli abin da kuke yi mu kuma sai tausaya mana. Kun ƙi zama, kana da ɗa sai an dinga tada maka shi daga bacci. Kaga dai da ufa talib wal matsalub, wannan kaga ai bai kai ya bashi lada ba tukuna. Wanda menene mutumin da sai an tashi yana sallar nan baya so. Inda abun za a bashi ba zai tashi ba sai rana ta yi. Yanzu saboda kai dai shi ma mai ta da shi din yana jira ka mutu, ran da ya zo ta da shi ya zazzage shi daga sama har ƙasa, ya ci masa mutunci. Shi ma bai ƙara tashi ka. Baka kai martaba, baka isa ya zo ya tashe ka ba, in banda ba da akwai wani da yake kallo ba. Wani ne ya waje bai tashe kan bai da lokaci aikin su masa yayi yasa kake ganin wance zai tashe ka. Saboda a taimakawa babanka. To ya je da ba dole mutum ya mutu da baƙin ciki, baƙin cikin da za ka yi ka mutu akan wannan. Sai dai alhamdulillah Allah na nuna dai wa laysa lil insanu illa ma sa'a. Da burin mu son mu duk mai so ya aihu na kirki yana fata ne ya aihu ɗan nan ya taimake shi. Ya gyaru ta inda zai bar sadaka jariya. Al'umma na amfana da shi, addini na amfana da shi. Ka ba sadaka jariya. To amma shekaran kansa ba shi ake yi, sadaka yake ci. Kaga duk wanda zai za a tashe shi a bacci, ai sadaka aka ba shi. Shi karan kansa taimako yake nema. To gashi Allah sai za mu dawo ka. Kuma mutum ba zai bar wurin ba sai an masa bincike duk dukiyar da ya taɓa mallaka. Ka duba wani abu mai kama da binciken gwamnati, za a tattara kuɗin da suka taɓa shiga hannunka gaba ɗaya a ce ka taɓa mallakan, kila ka kai shekaru kaza, duk da ka kashe, ka mallaki kuɗi sun kai biliyan a duniya wanda suka shiga hannunka. A fara duwa ce to da me kai amfani da su. Kowace ƙwandala sai ka yi bayanin ina aka kai ta. Kuma za a duba niyyarka a inda ka sata. Idan ka ci gyaɗa ka sai gyaɗa ta ₦5, ba a hana cin gyaɗa ba, ko ta ₦10 ko ta ₦20 a yanzu ko ma 50 ta yi tsada. To gyaɗan nan da ka ci sai an tambaye ka gyaɗar da ka ci, wannan kuɗin da ka saya menene manufanka? In mubahi ne zalla ba niyya baka da lada. Yan ko ka ci gyaɗan nan ne saboda kila ka biya kwaɗayin da ke zuciyarka sha'awa, ko a'a don ta hana maka bacci, a'a ko don ta sa ma annashuwa, a'a ko don ta sa maka kaza saboda ka ji daɗin aikata kaza, to kana da ladanta.
Wannan bayanin malam, sheɗan ne yake danna zukatanmu ko niyyar mu ce babu?
Mu ma ba mu da rashin imanin mu.
Isa ba mu gano.
Wallahi ma akwai zunubai a ciki, akwai abubuwa da yawa. Ba abu guda ɗaya ne ba, taruwa suka yi muka zama rafkanannu gafala. Wallahi mun gafala. Ka dubi, ka je nan ka yi karatu, ka je nan ka yi karatu, wannan karatun duka sai an tambaye ka me ka aikata da shi. Tunda karatun da ake yau ka samu kwali kaza, ka yi haya Islamic, ka yi digiri, kana da master, kana da doctorate digiri, to me kai da wannan karatu na ka yi na aikin da kai da wannan karatu? Shi da ce sanafuru gulagun, za mu dawo kan kwaɗa ko guda guda maza da mata.
Lissafin nan ba kai za ka shirya yadda za a yi maka hisabi ba, masaninka ne zai maka hisabi, ya san har saƙe-saƙen zuciyarka. Ayyuha thaqalani insu wal jinnu, kenan bauta wa'annan ne aka ɗoro. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, wanne ne cikin ni'imomin Allah nan yake ƙarya? Babu, duk gaskiya ne. Ina nuna lalle mutum da aljan za a busa hisabi. Ya ma'asharal jinni wal insi, ya al'umman jama'an aljanu, ya jama'an mutane. Yanzu Allah ne kaɗai ya san halittun da ke cikin wurin nan. Ya jama'an mutane, jama'an aljanu. In istata'tum, Allah ce in za ku iya an tanfudu min aqtaris samawati, ku fita daga sasannin sama, yankunan nan sama na sama gaba ɗaya, wal ardi da ƙasa, don sama ta Allah ce, ƙasa ta Allah ce, sararin na Allah ne. In za ku tafi wata duniya can inda ba na Allah ba, fanfudu, to ku tafi. Don kafin an ba da dama, kamar a ce an gama ta da.